وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد الدار الإطلاقي هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخ ومربي وقائدي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السعادة والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتألق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسأل كل لطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 193 a jiyo mu na Jawahirul Ma'ani. Allah ya taimake mu ya sanar da mu Annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu ya sanar da mu Annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu ya sanar da mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin duk martaban da ake magana akan Jawahirul Ma'ani, to martaba ne da ake magana kaf abin da ya shafi Annabi Muhammadu ne. Amma aksari mutane ba su san ma inda aka sa kai ba, saboda zurfin binciken, zurfin maganar Shehu Tijjani akan Annabi yake magana, amma abin da ake ganewa kaɗan ne suke ganewa, amma manzo Allah ke tallinsa. Ka gane, in ka gane ka ɗauko wani abu daga ciki, daga duk yana girma Annabi Muhammadu, domin girman Annabi Muhammadu shine girman ainihin sabansa. Yana girmama Annabi Muhammadu, yana girma al'umman Annabi Muhammadu. Duk dukkan magana in ka ga Annabi Muhammadu aka ce maka misali Shehu Tijjani kaza ne da kaza ne da kaza ne da kaza ne, ya ce a cikin al'umman manzo Allah ɗaya ne daga ciki. Kaga in an kai duk abin da za a gaya maka na martaba ne, to Annabi ake girmamawa, domin al'amru kullu yaudu ilayhi, komi yana koma hannunsa ne, saboda manzo Allah shine komai wanda Allah ya ba shi kyautan komai. Kuma wa min kalami radiyallahu anhu qala, Shehu ne ya faɗa, ma'ana nahdatul ilahiyya, zabura na ilahiyya, hiya qiyamu lillahi billahi, shine tsayuwa billahi lillahi, tsayuwa lillahi da lillahi da Allah, billahi ga Allah, bila mumazitil hawa, babu wani abu na son zuciya. Ko tamfa ko abu na guda ɗaya. Yaushe ne su tafi? Falam yaqba ma'ahu shay'un, babu abin da ya saura min mutabatil hawahu, na daga son zuciya. A ce mutum ya yi aiki da son zuciya, to ya zama ba son zuciya. Wato babu wani abin da ake bautawa a bayan duniya fiye da hawa mutuba'an, fiye da hawa mutuba'an, fiye da son zuciya. Wannan halitta ne tun daga farko har zuwa ƙarshe, illa man asama hullahu. Domin dole in ka ga yanayin da Allah ya halitta, hakan Allah ya halitta. To aikin yana tare da mutum ne, amma an baka daman ka yi ƙoƙarinka, ka yi iya ƙoƙarinka, Allah kuma ya sanya ka akan gwadabe na gaskiya. Kullum yassir lima khuliqa lahu, kullum yassir lima khuliqa lahu. Kowa an halicce shi akan yadda aka gine shi. An halicce ka yadda aka gine ka, kuma an sa ka akan daidai. In mutum dan wuta ne, dan wuta ne, in dan aljanna ne, dan aljanna ne. Amma sai aka ce to ya Rasulullahi, tun da haka ne, kullum mai sirri lima khuliqa lahu, Kowa an halicce shi an yassare masa irin rayuwarsa. To kowa mana ya zauna haka. Manzo Allah ce a'a, ba haka ba ne. Kowa ya aiki, i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku yi aikin, Allah zai ga aikin ku, manzo Allah zai ga aikin ku, mu'minai ma za su ga aikin ku. Kaga ashe dole falam kama shi min mutabatil hawa. Wannan in dai babu hawa a cikin lamari, to kusan ilahu yubadu kenan. Allah wanda bautan zuciya shi ake bauta masa. Wa shahidu haza, dalilin wannan yadda za ka gane, anna ba'd rijali, akwai wani daga cikin mazaje, da khala baladin gariban, ya shiga gari yana bako, faja'a ila dukkanin, sai je wani shago, leshtari alkhalla, dan ya sayi maɗi. Fara lawani mamlu'atu hamran, sai ga kofuna an cika su da giya. Wa zanna annahu khallun, sai zaton ba giya ba ne, maɗi ne. Faƙala lahu sahibu dukkan, sai mabucin dukkanin shagon ya ce masa, ashe in tanzuru, me kake kallo? Ina ma hiya hamrun, abin da nake gaya ma, abin da kake ganin nan giya ce. Ƙala, sai fada, hina izin, a lokacin shi wanda yake kallon giyan ya ce, lazimni fard wa dole na ya lizance ni sai na aikata abin da zan aikata. Fashtagala bi ihraqi, sai kama fasa ƙwaryan, wa ƙasar awaniha, ya kakkarya ƙuraren. Wa qad wujida fiha sab'una qistan, sai ga kama ce kuɗi, mun ce sile 70. Fakasara mina tis'a tis'ina, sai kakkarya kisti ɗin na rabon guda 90 min 69, wa baƙi wahidin, sai ba ɗaya. Fa zanna rabbul dukkan, shi kuma mai shagon sai zaton anna amiral balada, sarkin gari ne, arsalahu li yaf'ala zalika. Ai in ba sarkin gari ba, ba wanda zai sa shi wannan a zatonsa ba. Fa zafa li amiril baladi, sai ya je wajen sarkin garin. Wa qala lahu, sai ce, hal basta liman ya ƙasar lawan alhamr allati indi? Ya sarki, kai ka aiko wani mutum ya zo ya kakkarya mun ƙoren giya na? Ƙala la, sai ce a bashi ba ne. Lam as shay'an, ban turo wani abu. Fa qala amiri, sai sarki ya ce masa, alayhi bihi al'an, a zo mun da shi. Fala amma a taubi, lokacin da aka zo masa da shi, qala lahu al-amiru, sai sarkin ya ce masa, lima falta ma falta, dan me ka aikata abin da ka aikata? Qala, sai ce, faltu ma badali, na aikata abin da ya bayyana ne gare ni. Fa'al ma badalaka, kai ma ka yi abin da za ka yi, ya gaya wa sarkin. Faƙala, sai sarkin ya ce, hal taraka shay'an, ce ka bar wani abu a cikin ƙwarya? Ƙalu, sai suka ce, na'am, ya bari. Taraka kistan wahidan, ya bar ƙwarya ɗaya ko rabo ɗaya. Faƙal lahu, sai ce masa, lima tarakta zalikal qist, dan me kara ka ce musu. Lima tarakta zalikal qist, dan me ka bar wannan? Kala ce, lama qala li rabbud dukkan, saboda mai shagon ne ya ce, innahu hamrun, ai giya ce. Akhazani giratul islam, sai kishin musulunci ya riƙe ni, fafaltu zalika, sai na aikata wannan. Fa ana fi asna zalika, ni kuwa ina cikin wannan tsarin, haddasni nafsi, raina ya faɗa biyan ƙalat, Ta ce mallaka halun ma Allah, ai ka lallai kana da wani matsayi a wajen Allah. Hal ta falta haza, sai lokacin da ya aika wannan, ya aikata abin da ya yi. Fataraktu, sai na bari, uhibtu an yakuna zalika hazzan li nafsi, sai na ji kunya, na ji tsoro kar wannan ya zama rabon son zuciya ne. Faƙala lamiru, sai sarkin ya ce ukhrujuhu anni, ku fitar da shi da gare ni, fa inni la aktali bihi, ba ni ikon yadda zan yi da shi. Fa kharajuhu, suka fitar da shi ba abin da aka mar. Kaga hawa akan son zuciya ne. Nafsin nassin abin akhazatni giratul islam fa faltu zalika, abin da yayi. To a ƙarshe wahibtu an yakuna zalika hazzan li nafsi, kunya da na ji, tsoron da na ji, kar ya na yi dan son zuciya ne. Sarkin ya ce a fita da shi. Warwiya anna rajulan, akwai wani mutum, qaddima ila baladin, ya zo wani gari, fa wajada fiya shajarat tu'badu min dunillah, sai ya samu mutanen garin suna bauta wa bishiya. Falamma asbaha, da gari ya waye, akhadha fa'asan, sai ya nemi gatari, wa dhahaba ilaiha, sai ya tafi dajin liqadaha don ya sare bishiyar. Fatar iblisu fi surati rajulin, sai Iblis ya fito masa a Siffin mutum. Faƙala lau, sai ce aina turidu, ina za ka? Ƙala, ya ce uridu hadhihi shajarata, ina son je wajen wannan bishiyar ne, allati tubadu min dunillahi na qalaha, wanda ake bauta mata ba dan Allah ba, dan in yanke ta. Ƙala lau, sai ce uturha, ka ƙyale ta, warji, ka koma, tajidu inda ra'asika salasata darahimun, za ka gani a wajen kwanciyanka an aje maka dirhami guda uku, kaga an biya shi kenan. Faraja, sai kuma ya koma, falam yajid, bai samu kuɗin ba. Faraja min lagadi, sai ya washe gari ya dawo, liya qadaha, dan ya sare bishiyan. Fatar tuhu iblisu, sai Iblis ya sake fito masa fidari a kan hanya. Faƙala lau, sai ce aina turidu, ina za ka? Ƙala lau, sai ce kada a tilka shajara, zan yi sare wannan bishiya ne, allati tubadu min dunillahi, wanda ake bauta mata ba dan Allah ba. Faƙala lau, sai ce masa yarji, ka koma, fa innaka in dubta haula, idan ka je ka kewaye gefenta, darabtu nuke ka, ni kuma zan kashe ka. Fa innan nahdatul ula, kaga zaburan sa na tashin sa na farko Allah ya nufa. Na biyu son zuciya ne, dan ya nemi kuɗin ne bai samu. La yuqaw maka fiha ahadun, babu kuma wanda zai tsaya maka. Wa nahdatuka hazi, fa inna nahdatul ula, tashinka na farko, la yuqaw maka fiha ahadun, ba wanda ya isa ya tsare ka, da ka ji za ka yi kaza. Wa nahdatuka hazi, amma wannan lima fataka min hazika, ka nemi kuɗi ne ka rasa a ƙarƙashin wajen kwanciyanka, da baka nema ka rasa ba, to baka zo don Allah ba, ma'ana hawa mutu bayan kenan. Wassalam. Shautiya ne ya ce wannan shine iyaka in ta mini imlahi alaina. Wannan ana magana akan hawa mutu ne, akan son zuciya ne. Babu abin da to abin da za ka yi mamaki, abin da za ka yi mamaki yadda kowa ya lalace, kowa illa man asmahullahu, sai kaɗan. Malami za ka bashi misali, aka ce ga kuɗi ka je ka raba waɗansu, insha Allah bizinillahi illa nadira, sai ya rage wani abu. To wanda ake zatansa wajen amana aka same shi da ƙyar, ko a ba wa mutum kuɗi a ce a raba, sai ka fara ajiyewa a jihunka. Me yasa ba za ka riƙe a hannunka kowa ya ga kuɗin ba? Sai ka ajiye a jihu tukun, daga baya ka cire. Akwai nafsu, akwai nafsu. Kuma idan yanzu ka duba yara, yara ga su ƙananan nan, wannan yara haka.
In ka ba ɗaya ka ce ya raba, ba zai bayar da ɗaya ba, sai ya ware na shi tukuna, ko kuma sai ya yi seniority. To wayannan duk gabaki ɗaya lalacewanmu daga ina ne? Ai kowa yawancin abubuwan yana jikin kowa, yana bai bar masu mulki, bai bar talakawa ba, bai bar malamai, bai bar yawanci illa man asamahullahu. To sai ka ga shebacin ya zo ne kawai ya zama ruwan dare ga baki ɗaya, mutane suna cikin ɗimaucewa. Shi yasa bala'o'in da ke tsakaninmu sai dai a ci gaba da rarrashin Ubangiji. Sai da rarrashin Ubangiji, domin duk abubuwan da ake yi ana taɓa abubuwan da Allah baya so ne. Allah ya kiyaye. Wasu mitu ya ƙulu, na ji shauciya ne yana cewa kullum ma halaka Allah fi duniya, duk abun da Allah ya halitta duniya minar dawabi, na daga dabbobi, kullaha mahaluqatun fil jannati, dukkan su an halicce su a cikin aljanna, illa arba'atun, sai guda huɗu kawai: alkalbu wal qirdu wal hanzir wal hanziru wal qanfazu. Daga kare babu kare a aljanna, wal qirdu babu biri a aljanna, wal hinziru babu alhanzir a aljanna, wal qanfazu ka beguwa babu aljanna. Wa jami'ar dawabul ardi, dukkan dabbobin ƙasa, la ta da jannata, ba wanda za ta shiga aljanna, illa al-asha al-mustasniyatu, sai wanda aka istisna ya aka toge su. Misali na katu Salihu, kaman taguwar Annabi Salihu alayhi salatu wassalam, wa fasilatiha, da ‘ya'yan taguwar, wa tsayar Suleiman, da tsuntsun Annabi Suleimanu, wa huwa huda huda, shine huɗu huɗu, wallahu alam, aw sarandin, wa himaru Uzairin, da jakin Annabi Uzairu, wa kabash Ismaila, da ragon Annabi Ismaila alaihi salatu wasalam, wa himaruhu sallallahu alaihi wasallam, da jakin Annabi Muhammadu, wa naqatuhu, da taguwansu, taguwan manzala, wa bagalatuhu, da alfadarin manzala. Wallahu alam, Allah shine kuma masani. Wakila wa kalbu ahal kafi, da karen mutanen Ashabul Kahfi. To shi kuma ya Allah zai mai da shi, ya Allah zai mai da shi, wannan su ne. Amma babu jaki a aljanna, babu kare a aljanna, babu biri a aljanna, babu alhanzir, babu kamfazu. In ta mini imlayi, wannan imlayin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala nu ya cika abin da ya faɗa. Wa min imlahi radiyallahu anhu qala, daga maganar Shehu Tijjani yana cewa halaktul jannata ala ra'si isaini wa hamsin alfa sanatan, an halicci aljanna ne a kan shekara 52,000 sanatan, shekara min man alami, daga kafin faran man alami, a fara alam, to an halicci duniya da wannan. Wa halaka Adamu, Allah ya halicci Annabi Adamu alaihissalam ala ra'si isnaini wa sab'ina alfa sanatin, shi kuma Allah ya halicci Annabi Adamu a shekara 72,000, allati alfu sanatin min manshi al'alami, a cikin mafaran alam. Ƙala Rufai, Imam Rufai ya ce inna lillahi salasa mi'atu alfu alamin, Allah yana da alam Alam, alam, alam yana da 300,000 ne. Alam, alam, alam 300,000 ne. Al'arshu, al'arshin Ubangiji, bi jami'i ma fi jofi, da duk abin da ke cikinsa, min al'awalimi, na daga alam, in alam wahid, alam ne guda ɗaya. Alkamilu min rijali, namiji kamilu wanda ake kira, misali manzala shi ake kira insanul kamili. To abin da ake kira kuma bayansa alkamilu min rijali shine fardul jami'i. Shi kuma man atalahu Allah ala jami'iha, yana daga cikin wanda Allah ya masa itla'i akan dukkansa. Walaysa zalika, ba kowa yake samun wannan ba, illa fardul jami'i, sai fardul jami'i shi kadai ne. Wa masanatu, shi kuma shekara a wajen Allah, fakanat awwalu amrin ayyamiha, farkon kwana na horon kwanakin ayyamu rabbi, shi ake kira ayyamu rabbi. Wa yawmu rabbu huwa ma qala subhanahu wa ta'ala, shi kuma kwana na rabu shine Ubangiji yake cewa wai na yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Kwana ɗaya a wajen Ubangiji ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne na duniya, mimma ta'uduna. Rayuwar da za ka yi ta duniya, rayuwar shekara 1000, amma kwana ɗaya ne a wajen Allah, kwana ɗaya ne. Shi yasa a alam abin da ake zama na cikin gida, misali mutum ya kalla a alam abin da zaman kwana ɗaya in ba a duniya ba. Shi yasa duk wani kwana ɗaya a cikin mahaifiyar mutum ba a duniya ba ne, wancan hali ne na barzahu ko ƙablal buruzi. Shi kowane kwana ɗaya na duniya kafin ya zo duniya, mutum yana kwana ɗaya shekara 1000 ne. Saboda haka fatan yana mani kwana 40, kwana 40,000 ne. Alaƙatan kwana 40, shekara 40,000 ne. Suma ya kunu mulgatan, kwana 40, shi ma shekara 40,000 ne. Mutum kafin a mai da shi daga mani, a mai da shi ya koma gudan jini, ya koma gudan tsoka, kafin a hura masa rai, shekara 120,000 mutum yake a cikin mahaifiyarsa kafin ya fito duniya. Saboda wayin da yomin inda rabika ka alfi sanatin. Shi kwanakin ba irin kwanan duniya ba ne. Kai a duniya kana mana kwanan, kana mana lissafin kwana ɗaya, shi kuma wajen Allah shekara 1000, shekara 1000 ne. To wannan shi ne, shi ma kwanakin ya sha bamban, domin akwai wanda sala sa'idin ku biya zabil waƙi ko ina rasana nuha ila qaumi wayin da kamisin alfa sanatin ko akwai kwana ɗaya wajen Ubangiji wanda yake daidai da shekara 50,000. Shi ma wancan gurin daban-daban ne, wannan hadaran daban, wancan hadaran daban, ba iri ɗaya ba ne. Wa hadha al-yawm mazkur, wannan rana da ake ambato, inna ma huwa mimman sha'il alami, ana magana ne daga faran halittar alam ila khalqul jannati, zuwa lokacin da Allah ya halicci aljanna. Wa ma khalqul jannati, wa ma khalaqul jannati ila Adam, amma halittar aljanna zuwa ga annabi Adam, fa huwa aqsaru minha, shine fi takaituwa daga nan inta. Wasila sai na radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijani an ainiyatu zati, menene ainiya na zati, wasu sifati da sifa alati ya mutaqidul muhaqqiqina, shine ainihin wanda almuhaqqiqina suke itikadi min ahlillahi, ainin zati, Me ainiyatu zati wasifatu, ainiya na zati, menene ainiya na sifa allati ya mu'taqidul muhaqqiqina, su almuhaqqiqina min ahlillahi su suke kallo. Fa jabar radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Tijjani ya amsa, amma zatu, shi zati, min haisu ma hiya hiya, yadda take haka take. Fa hiya ainun qa'imatun, wato ainun qa'imatun tsayayya ne, wa hiya mutasifatun, ita kuma an siffata ta ne bi jami'i sifatul uluhiyya, da dukkan sifa na ilahu, wa asma'iha, da sunayenta. Lakinnaha, sai dai ita, fi gayatul budi, tana cikin tsananin nisa, wani hati sa'uba, tana cikin ƙarshen ƙarshe, fil idraki laha, ba riskanta, wal ilm biha, ba saninta. Walaysa li ahadi min al muhaqqiqina, ba wanda ya san ɗaya daga cikin al muhaqqiqina, bal wala jami'i nabiyina, ko dukan annabawa, wal mursalina, ba kowa ya sani ba, ma da qudutul uzma, illa rasulullahi, illa rasulullahi. Ku ninka gyara zama, ku gyara, ku daina babbuɗe haka wajen zaman karatu, mala'iku suna gurin. Walaysa ladin min al muhaqqiqina, babu wani muhaƙiƙi wanda zai san, wala jami nabina, ko annabawa, wal mursalaina, ko mursalai, ma ada qudwatul uzma. Annabi Muhammadu shine shi kadai ya san me ake nufi, shine ya san zatin Allah. An yi bihi ilma, babu wanda ya iya san wannan sai annabi. Aw yudraka la haqiqatun, ko kuma ya riski haƙiƙarsa, tumazi biha an gairiha, wanda da ya dace ya yi tamyizi zawatihim, tare da kikkita zatinsu, min haibatin, daga kwarjinin azamatiha, buwayan Allah, wa jalaliha, da jalalansa. Wa misali zalika bi shahidi, yadda abin yake, yadda yake, yadda za ta rajulan, mutum a kamaha makaho, la yubsir shay'an, bai taba ganin komai ba. Wa wadana holan nari, a kadarta yadda za ka yi ka gane zatin Allah a ji, akwai shudi, akwai ruya. To a kadarta ba wanda zai yi, a yi ci, to a kadarta shi lafar na takdiran kenan. A kadarta rajulun akamahu, mutum ne makaho, la yubsir shay'an, tun da yake bai taɓa ganin komai ba. Wadana hawla nari, sai aka sa shi kusa da wuta, ƙariban minha, ya kusanci wuta. Fala shakku annahu yahissu bi ihraqin nari, lallai zai ji motsin ƙunan wutan, ko zai ji motsin ƙunan wutan. Yanayin hararanta tana yana matsuwa, ana ƙaramar. Wala yudrikul haqiqatun, amma ba wanda ba zai iya riskan hakikanta ba, lifawati basari, saboda bai da ido. Ko zai gani? Ba zai gani ba, har abada ba zai gani ba, sai dai kwatance. Walaysa lahu minan nari, ba shi da wani abu daga wuta, illa ihsasin bahariya, sai dai jin motsin koginta. Jahilau bi haqiqatiha, amma ya jahilce ta, bi haqiqatiha, ya take bai san ya take ba, amma dai an tambaye shi zai ba da labarin yana jin zafi ko. Wala qadaw bi sihhati wujudiha, yanke bai isa ya faɗi ingancin samuwanta ba, wamti ya zo an gairiya, balle ya ce wutan iri kaza ne ga irin, bai taɓa sani ba, bai taɓa sani. Fa haza, wannan gayatu ma tamtazu bihi zatu, wannan shine abin da iya faɗa maka a zati, an ashiyayi, daga abubuwa. Nam li idraku linnari, zai riski wuta ne, ru'yata ainiha bi ainil basirati, Bi ainil basari, waina ma al-idraku linnari, yayi idraki wa wuta wajen gani, ainaha idanta, bi ainil basari, da ido ba zai gani ba. Wa qazafu fiha, amma a jefa shi ciki, hatta ya hatariqu biha, zai kuna da ita. Fa haza huwa al-mudriku li haqiqatiha. In aka jefa shi a ciki, in ya fito ya ƙone, zai ce ya san wuta, amma lokacin da ake matsar da shi da wutan bai santa ba, amma jefa shi a ciki ya santa. Walakin galabo ala haza, wannan shine zai sa mutum ya samu fahimta me wutan. Kullu la yadriku bil maqali, magana baya sa ka riski wutan sai in ka shiga. Widraku mahiyatiya, ka riski abin da ke cikinta, hasiyatun, wata tsantsanta, fi zawatihim, cikin zatin su, fayya za ka iya riska kenan, iya abin da ka yi, la za'idun, ba ƙari a kan haka. Wali za ya ƙulu, saboda haka ake cewa al'ajazu an darkil idraki idraku. Al'ajazu an darkil idraki idraku. Duk duniya ba wanda zai iya illa Rasulullahi, shi kadai ne. Babu annaba, babu mursale, babu wanda zai yi idraki. Annabi Muhammad shi kadai ne, domin shi kadai ne ya ga Allah. Ya Rab. Fabiza a nan ne ya ƙulul musabbihu, mai tasbih ke cewa subhana man la wusula li ma'rifati illa bil jahli bi ma'rifati. Sufancin kenan, shine daƙiƙan mutane da suke kawo in sun ji irin wannan kalma su gigice, saboda ba su san Allah ba, ba su san manzo Allah ba. Subhana man la wusulu li ma'rifati, tsarki ya tabbata ga wanda baya saduwa da shi, li ma'rifati, ba za ka iya sanin sa ba, ba yadda za ka yi ka san Ubangiji, illa bil jahili bi ma'rifati, sai dai ka jahilta da sanin sa. Jahilcinka shine sanin sa. Jahilcinka da Ubangiji shi ne sanin Ubangiji. Amma ka san Ubangiji uriyanan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Man la wujudu li zati min zati fa wujuduhu laulahu ainum hadi. Akwai wani baitin shi, dalalu bi ainin lahi ainu hidayatin wa iyyaka naqadil muwaddi ila al-ba'si. Wa iyyaka an naqadil muwaddi ila al-ba'si, bincikenka dalalun bi ainin lahi, ka ce ka ɓace a sanin Allah. Dalalun bi ainin lahi, ka ce ainun lahi ainun zatiya ake nufi. Dalalun bi ainin lahi ainu hidayatin, in ka ce kayi kayi ka san Allah ba ka san shi ba, to shine sanin Allah kuma. Eh, shine sanin. Eh, amma kayi kayi ne ka sani ba ka sani ba, to ka san shi kenan. Wai ya ka na qabil muwaddi ila albasi, karka ce za ka yi wani bincike, ka tsaya nan kawai. An matsar da ka kusa da wuta ne, ka ji zafinsa, ka gane Allah, shikenan ka san shi. Haka ake cewa kamar shuhudi, umman shaida min kuma shara fale sumhu. Duk lokacin da kana zaune a nan aka ce ga wata ya fito, wata ga wata ga wata, ayi ayi ba za ka iya gani ba, amma wanda suke gurin sai ɗaya ya ce wallahi Allah ya nuna mu, na biyu ma ya ce wallahi Allah ya nuna mu. Iya gurin dole yana kanku. Shaida kenan. Shi ba ruya ba ne, ba kallo ake ba, ba za ka kalla ba, amma ga kanan a gurin, kuna gurin, amma kai baka kalla ba. Shine ƙomin shaida. Shi yasa wani shaida mini kuma shahara fale sunmu, in kana gurin aka ce an gani to ka yi, karka ce sai ka gani, ƙarfin idon ka ba irin na wani ba. Shuhudi kenan. To shuhudi akwai abubuwa da yawa da kawai jahilai suna ta abin da suka ga dama akan sun san Allah kuma ba sani ba. Allah ke wa mas kan mai shi haka na da Wa ma sifatul ilahiyya lil arifina, amma siffa kaga zati, mun yi maganar zati. Sifatul ilahiyya lil arifina fiha idrakul hissi, shi kuma ana riskansa hissiyan ba ma'anawiyan ba. La tukshafu da ibaratu minhu shay'an, babu abin da ibarar sa za ta bayyana maka. Inna ma yakashifu zawqu, shi kuma ana ganewa ne bi zauqi wal hal, da halin da mutum shi. Wa misalin zalika, misalin wannan fi shahidi halawatul asali wa sakari, ko bambancin zaƙin zuma da siga, a ce min mararatul hanzali, da kuma ɗacin nan na guna, shine hanzali, wasabari, da kuma ɗacin bala'in haƙuri, masalan ma mulauhatil milhi, tare da kuma gishiri, ma harƙatil harifati, harikati, ma hirfatil harifati, tare da gishiri da abin da mai sunansa kanwa, ma alhamudatul hamidi, da menene hamuda, kaman shine kanwa ko mai dan akwai ruwa huɗu ne yake fita cikin ƙwaƙwalwa ko? A wannan ma'u azabun ko wannan hamilun mai tsami yawa, to hamidun shine yana kama da kanwa ko? Eh? Gishiri kuma shine ruwan ido. Eh? Na kunne kuma shine murrun, ruwan daci ko? Duk suna fitowa kogi ɗaya ne. Marajal bahrain ne iltiqani bainahum barzakhun la yabghiyan. Kogi ɗaya suke fitowa, amma ko in ya zo iya gurin sai ya zama irin shi. Kowa duk ruwan da yake fitowa a jikin kwakwalwar mutum haka yake, amma nan ya zama mai daɗi, nan ya zama hamilun, nan ya zama murun, nan ya zama malihun, amma kogi ɗaya ne. To wannan kogin shi riskansa ya za ka yi bayani wa mutum tsantsan ruwa wanda aka sa gishiri, da tsantsan ruwa wanda aka sa siga, da tsantsan ruwa wanda aka sa zuma, amma zallansa duk ya koma kamar ruwa, bai bambanta ba da tsantsan ruwa wanda aka sa ɗaci, da tsantsan ruwa. Sai aka zo aka ce ya za ka yi ka bambance, kuma ba ka taɓa sanin zaƙi ba, ba ka taɓa sanin zuma ba, ba ka taɓa sanin siga ba, ba ka taɓa sanin abu mai ɗaci ba, ba ka taɓa sanin abu mai hamidun tsami ba, duk ba ka sani ba. Amma sai aka zo aka zuba maka su iri ɗaya kwano huɗu, sai aka ce ana son ka bambance. Najin za ka iya bambancewa? Ba ka taɓa sanin su ba, amma ana son ka bambance shi. Ya zai yi? Sai ka ɗanɗana. Haka ne? To wani shi ake kira zauki. Sai ka ɗanɗana. Ɗanɗanan shi zai baka labarin ya yake. Ka ɗanɗani wannan shi zai baka labarin ya yake. Ka ɗanɗani wannan shi zai baka labarin ya yake. To wannan shi ne sifa na Ubangiji ana sani, amma ban da zatin Allah. Shi hissi ne, amma shi bizo in ba yi wannan ba, ba zai yi ba. Idza farna shasan, in mun kaddarta mutum lan yuzuk minha shay'an, bai taba ɗanɗana wani abu daga cikin wannan ba, wala ya'rifu laha haqa'iqun, ba zai san wani hakikata ba. Yuqalu lana masalan, mu ce akhbaruni an haqiqatul milhi fil malihi, Ba ni labarin da ya yi gishiri ke a cikin abu na gishiri. Wal mururatu fi marin, ya bambancin ɗaci. Wa harikatul harifil harifa, wa haqiqatul hamil fil hawamil, wa haqiqatul halawati fil halawati. Fala shakka, ba makawa, an naqula lahu, mu ce masa al-ibaratu la tankashifu laka an hadhihi shay'an, baka yi saka san ko ɗaya ba, ko zai yi. Faka zalika haqaiqu sifatul ilahiyya. Haka nan dole sai ka ɗanɗana tukuna ka gane ga irin kamansa. Dole shi ba da karatu ba ne, duk abin da aka faɗa maka a sai ka shiga. Shi yake kira zauƙi, shi yake kira hali. Mutumin da bai taɓa san bacin rai ba, ya za ka yi, me za ka iya gaya masa? Ai bai sani ba. Amma aka kundumo aka zuba mara wani yankin bala'i a lokacin da ya sani. Saboda haka ya ɗanɗana ya ji, zai ba da labari. Allah ke yi. La tunkashifu ibaratu an ashiya, innama turafa haqaqiha, ana sanin haƙiƙanta ne bi zauƙi wal hali, da zauƙi da hali. Wa marju sifati kulliha ila shay'in wahidin, amma yadda duk komai ya komo abu ɗaya. Aljawab an haza anna sifatul wahidati, sifa guda ɗaya, alla tarju ilaiha jami'in sifati, wanda ake koma da dukkan sifofi, fa tasiru biya sifatun wahidati, da zama sifa da kulna muka ce hiya martabatul uluhiyya, shine martaba na uluhiyya, wa hiya martabatul haqqi, shine martaba alhaqu subhanahu wa ta'ala. Fal uluhiyatu, uluhiyya sifatun wahidatun, sifa ce guda ɗaya. Wa haqiqatuha, haqiqanta tawajjuhu jami'a gairi ilai, komi ka juyartar ka mai da shi wajensa, bil ibadati, ka yi ibada dan shi, wal huɗu, ka kaskantar da kai dan shi, wata zalulu, ka sunkai da kai dan shi, wata saguru, ka kankantar da kanka li azamati, saboda girman sa, wa jalalihi, da jalalansa. Wa hazihi, wannan asifa ma wahadatiya, da kadaita ta, istagaraqat jami'il mawjudati, shi ake son kowane kasancece ya shiga ciki. Fala shazzu anha, ba zai ware ba she ko da kaɗan. Suma hazi sifatul wahidat, wannan sifa ce guda ɗaya. Wayyal uluhiyya, shine Ubangiji Allah. La su ittisafal haqu, bai inganta ba siffanta Allah biha da ita subhanahu wa ta'ala, illa iza tasafa bi jami sifatul kamaliya. Duk wani sifa da ka siffanta ba zai siffantu da wani abu na nukusani ba sai na kamala. Wala isma'il kamaliya, da sunaye na kamala aila. Falawin adama minhu sifatu, inda za a rasa wani sifa au ismin fi, ko wani suna na shi subhanahu wa ta'ala, lam yasih ittisafu bil ilahiyya. Ba misali wannan wani shashasha wai da aka ce shedan aikin Allah yake yi, sai ransa ya baci, ya yi ta faɗa wai Allah ba turo shedan, Allah ba turo shedan. Kai, jahilci bai yi daɗi ba. Kuma malam gage mu zage-zage, amma bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Allah wannan su aka ba su amana mutane su ja su, an ba su amana mutane ne su ja su, to a kai su ina halaka. Idan aka cire suna Allah da mudillu, ba Allah ba ne, bai kai ba.
Sunan bai cika ba.
Shi kuma mudillu suna ne na sifa. Wannan karatun aiki yake shine bu'istu lil gawayati wa laysa li min al gawayati shay'un, hadisul qudsi ne. Iblis an turo shi ne dan ya batar, amma batan ba a hannunsa ba ne, a hannun Allah ne, ma'aikacin Allah ne. Bu'istu lil hidayati wa laysa li min al hidayati shay'un. Manzo Allah kuma an turo shi ne dan shiryarwa, amma shiryan ba a hannunsa yake ba, a wajen Allah ne.
Ga nassi ma Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil
Ma'aikatan waye?
Fala
Falan tajida lahu waliyyan murshida.
To kai jahilci.
Wa man yudlil.
Wato wani lokaci gaba ki ɗaya mutum ya zamo ka zo kujeran da baka kai ka zo ba, ka tsaya kuma akan ka kai, tashin hankali. Yana ta maimaitawa. Na ce dama ya yi haƙuri da magana ɗaya, bayyana jahilci ne. Hadisul ƙudisi ne, nassin ƙur'ani ne, komi ba bai isa ya canza ɗaya ba. Kuma niyaba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kujeran na Annabi Muhammadu ne. Duk halittar da Allah ya yi a cikin Annabi Muhammadu aka cire.
To akar makalla, ga ayan ma nan Nisa'i ta ce kul.
Wujudul kauniya ya kasance da mala'ika, rauhani, jinnu, mace shaidani, shaidan daga cikin annabi ne, jinnu daga cikin annabi ne, mutum daga cikin annabi ne, dawabu daga cikin annabi ne, a ce menene jamadu daga cikin Annabi Muhammadu ne, ɗaba'iyu duk daga cikin Annabi Muhammadu ne. Babu wani abin da annabi ba shi da hannu a kansa. Amma saboda kidahumanci bai san halitta yadda badawul haliki, ya Allah ya fari halitta, me farkon halitta, ya aka yi rahmaniya ta ce farkon halitta bayan rabbul izzati. Allah ke wa rahmati wasi'at wa rahmati sabaqat ghadabi. Ga a dama an tsaya an yi karatun tukuna.
To shi akar makalla, irin wannan ai akwai dai kawai son zuciya ne.
In an yi karatun ba son zuciya ba, jahilci.
Su suke cewa kullu kulliya ce, kuma Allah ya ce kul kullum min indillah a cikin Alƙur'ani.
A yin in ma
Kuma su suke cewa ba kullu tabaidiyya, kawai kullu kulliya ce gaba ɗaya.
dan
To ga Allah kuma ya ce kul kullum min indillah.
a yin ka faɗa haka, kai ma ka ba ta kanka lokaci. In nai kai ka zo kana sane, a za ka yi karatu ne a level ɗinka, amma ya zamo ka sani.
Eh to ai yana da kyau ka dake su da nassin da ba yanda mutum zai yi da shi.
Dama a cikin wani abu Jawahir lumanin da suke gadaran da su yi magana a kanta, sun iya kashe ta, sun iya rusa ta.
Ba su iya ba.
Ai ba su san ta ba ne saboda sanin annabin da aka yi a kan jawahir lumanin, ai ba su zo gurin ba. Ai shi ne bala'in. Da wani aka yi ta rarrafe, shi yasa wasu suke magana ya kamata a dinga musu shiru. Shirin in aka musu shiru, su ɗan izala duk abin da ya faɗa ka yi masa shiru to shi kenan ya hau, kuma da wannan zai halaka da mutane.
Ya ci nasara.
Amma in ka dawo masa ga dai Jawahirul ma'anin ita ce a gabanmu, kuma an karanta ta duk duniyar da ke karanta ta. Alhamdulillah, in akwai gyara a gyara. In akwai gyara a gyara, mu ji. Abin da kake zaton ka gyaran kai ne jahili akan abu, baka san abun ba ne. Kuma dan mutum bai san abu ba sai ya daina faɗa?
A ba zai yiwu ba.
Ai ba haka ba ne. Dan baka sani sunan ka ko baka sani ba, amma ƙa'idan wanda bai sani ba haƙƙinsa tambaya, ko mala'iku ma tambaya suka yi. Haƙƙinsu kenan. Haƙƙin wanda bai sani ba ya tambaya, in ya tambaya a gaya masa. Haƙƙin wanda ya sani shikenan ya sanar, haka ya kamata. Amma almar'u la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, kaga ya zamo tashin hankali, suna halakar da mutane, bai dace ba. Allah ya kiyaye. Dan tsaya nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. الفاتحة. يا رسول الله.